Sunana Comrade Awal Tahir. To, a game da wannan zaɓe na gwamnoni kuma da zai zo, zaɓe ne na kusan wanda za mu ce shine wanda ya shafi talaka kai tsaye. Kuma gaskiyar magana, akwai ababen da sai an auna su an diba da ganin cewa yanzu ta gwamnatin APC ta samu nasara a wancan, to ta samu wani ƙarfi da karsashi na ganin cewa ta samu dama da ta iya cin wancan zaɓe. Idan kuma muka duba wani ɓangaren, za mu ga cewa musamman mu a nan jihar Kaduna, za ga cewa PDP ta yi rawar gani, ta samu kujeru da dama sama da ita gwamnatin APC. To ita ma tana ganin tana da wani dama mai ƙarfin gaske na ta kawo wannan kujera na gwamna.
To, wani ƙalubale kake ganin za su fuskanta, musamman duba da cewa a wannan zaɓen an yi wani abu, ko in ce wasu sun siyasan, sun wato mai da siyasar ta zama kamar bangaranci ko addini? Kana ganin wani tasiri wannan wato saka addini ko bangaranci a cikin wannan siyasar zai shafi gwamnatin jihar Kaduna, gwamnan jihar Kaduna, zaɓen gwamnan jihar Kaduna?
To, gaskiya magana, sa addini ko bangaranci a cikin harkar siyasa ba abu ne mai kyau ba. Kuma duk jam'iyyar da ta shigar da kanta a cikin wannan tsari zai samun mata da illa matuƙa, domin idan muka duba yadda zaɓe ya gudana, duk 'yan takarkarin da suka jingina kansu ɗan ɓangaren addini da ɓangaranci ba su kai labari ba, sun samu nakasu, sun faɗi zaɓe. To don haka a wannan jiha tamu wanda tana da addinai mabambanta, tana da ƙabilu daban-daban da yaruka daban-daban, so a magana a sa magana addini ko wani ɓangaranci ba ƙaramin illa zai ba kowace jam'iyya ba idan ta suke ta gabatar da irin wannan gaskiya.
Sunana Algurum Ibrahim. To, zaɓen da muke fuskanta yanzu, tabbas an yi zaɓen shugaban kasa cikin girma da arziki da lumana, an yi an gama lafiya. Yanzu fagen dagan da ake ciki shine yadda za a gudanar da zaɓen sauran jam'iyyu guda huɗu wanda suka fi ƙarfi a wannan jiha. Lalle yanzu lokaci ne da ya kamata a ce kowace jam'iyya ta yi ɗamara ta ga cewa ta iya yin ta ta kawo wanda zai shugabanci wannan jiha ko da shi da 'yan majalisunsu domin ciyar da wannan jiha tamu ta Kaduna gaba ɗaya.
A naka hasashen, wani ƙalubale musamman jam'iyyar APC da PDP za su fuskanta a zaɓen da ke tafi?
To, kalubalen da za a fuskanta, kalubalen ya fi yawa ga jam'iyyar APC, don tsakani da Allah wannan bulala da ta tsula wa mutane a lokacin da suke mulki, tsakani da Allah har yanzu tana nan tana bin mutane. Wannan shine babban matsalan APC, don tsakani da Allah, musamman ma mu muka yi magana mu 'yan kasuwa, tsakani da Allah ba mu ji daɗin mulkin nan yadda aka gudanar ba, saboda yawan mutanen mu sun talauci a cikin wannan mulkin. Wallahi wasu ka gansu ma, wallahi za ka ɗauka kamar ba su da lafiya, wasu kuma ma zai sun mutu wallahi a cikin wannan bulala ta APC da aka tsola mana a wannan jihar. Gaskiya ba mu ji daɗi ba. Yawa tsakanin masu neman canji ne da wanda suke so a ci gaba da inda suka ci gaba da dallazawa mutane, dan mu masu neman canji mun bi yawa.
Sunana Alhaji Bala Milton. To a yanzu ba babban ƙalubale da jam'iyyar APC da PDP za su samu shine jam'iyyar Labour. Saboda a fahimta ta, ita jam'iyyar Labour ta zo da wani sabon tsari wanda ya sha bamban da yadda siyasan Najeriya ko jihar Kaduna take tafiya. Saboda a fahimta ta, kalubalen babba da wayannan jam'iyyun za su samu guda biyu shine ita wancan jam'iyyar ta zo a matsayin jam'iyya ne na addini.
So ba ganin kuma sauran ɓangarorin su, sauran jam'iyyun su ma wani zubin suna saka addini a cikin zaɓen?
A yanzu misali idan ka ɗauko kamar misali, bari baka misali da jam'iyyar PDP, ta ɗauko gwamna musulmi, ta ɗauko mataimaki wanda ba musulmi ba. Jam'iyyar APC ta ɗauko gwamna musulmi, ta ɗauko mataimaki mace kuma daga ɓangaren da yake wanda ba na musulmai ba. To kaga wannan ya nuna cewa an yi tsari wanda yake za a samar da kyakkyawan haɗaka ko kyakkyawan zamantakewa na wajen idan an zo zaɓe ya zama kowa zai iya zaɓen wayannan jam'iyyun guda biyu. So amma ita jam'iyyar Labour kusan kaman ta zo da sabon salo wanda yake nuna cewa a'a, kawai ina mu ina mu ku zo mu je aka yi.
To kana ganin wato addini da kabilanci ba zai tasiri a zaɓen da ke zuwa ba kenan?
E, gaskiya addini da kabilanci zai yi tasiri, saboda bari baka misali yanzu a zahiri Labour ta fito ta nuna cewa ita jam'iyya ce ta addini. To kowane mai addini shi ma zai fito ya kishin addininsa, ya ce shi ma dan takarar da yake da ma'ana murya na addininsa shi zai zaba.
To wani kira za ka yi ma su al'umma wurin ganin an yi zaɓen nan lafiya?
Eh, to abin da nake kira ga al'umman jihar Kaduna, su yi ƙoƙari su tabbatar da cewa an yi zaɓe lafiya.
Kamar yadda aka yi na shugaban ƙasa lafiya, saboda ba abin da ya kai zaman lafiya. Idan aka yi zaɓen nan lafiya, aka gama shi lafiya, za mu zo kuma mu zauna tare, mu ci abinci tare, mu yi komai tare. So amma idan muka yi rigima yau, ran mutum ɗaya idan aka rasa shi a dalilin zaɓe ba zai hana kafa gwamnati ba, kuma kai ka tafi kenan. To don haka kowa ya yi ƙoƙari ya tabbatar da cewa wannan zaɓe bai yi abin da zai janyo tashin hankali ba, kuma kar a yadda a salwantar da ko da ran mutum ɗaya ko kuma a ji wani ciwo. Mai zaɓen mu lami lafiya, kuma Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari.